To shi sa ai Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana Alƙur'ani, wani sa'i za ka ga abu kana ganin sharri ne, to sai ya kasance kuma alkhairi ne.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم.
Na'am.
وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم.
Na'am.
وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم.
Na'am.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allahu akbar. Kaga ƙarshen maganan Allah ya ce, ni na san abin da ba ku sani ba. Kaga da matan nan tana da masaniyan gaibi, da ba za ta yi wancan magana na farko ba, ba za ta ce shin Allah azzalimi ne ko mai adalci ba. Shi sa Allah yake gaya mana wannan aya, yawanci wani sa'i za ka ga kana ganin abu alkhairi ne, to sharri ne gare ka. Wani sa'i kuma kana ganin alkhairi ne, to sharri ne gare ka. Ina fata muna fahimta. Allah ya datar da mu. Abu na biyu da muke so mu fahimta a wannan kissa shine, kai musulmi ka daina zama kana dogaro da wani. Ko? Ka kasance mai independent. Kar ka kasance kai mai dogaro ne da wani, ma'ana ka daina zama maroƙi. Idan ka kasance maroƙi, to zuciyanka zai mutu. Idan ko zuciyanka ya mutu, to ko ka lalace. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai karantar da mu ainihin roƙo ba, faɗa ma ya dinga yi, kai musulmi kar ka zama mai roƙo. Ka je daji ka yi kirare, ka zo ka sayar a kasuwa, ka tsira da mutuncinka, ya fi maka alkhairi. Yanzu wannan mata inda ba ta da wannan abin da ta dogara da shi, me zai faru da ita? Ba sai tiriri ba? Yau nan tana gidan gida, tana kofan gidan wannan, yaya na zo ina neman abinci zan ba yara, ko? A yara na ba lafiya ina neman magani, a yara na ba su da kayan da za su sa. To amma da Allah ya taimake ta, ta kasance mai dogaro ne da kanta, me ya faru da ita? Kaga a nitsa take. To saboda haka duk lokacin da ka kasance kai musulmi kana dogaro da kanka, to za ka samu kanka a natse. Ka dubi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga gurin shi muke ɗaukan ainihin wato ainihin ibada ai. Shi muke kallo sai mu yi ibada, sai Allah ya karɓa ibadan. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam dogaro da kansa ya dinga yi. Me sana'arsa na farko? Ba kiwo ba? Kiwo yake a biya shi tun bai zama wani abu ba. Da ya ɗan tada, to tun da ainihin wato ɗan uwan mahaifin ya fara koya mar kasuwanci, ko? Da ya tada ya ga ya ido a kasuwanci, sai koma kasuwanci, sai ya bar kiwo. Ko ba haka ba? Ƙarshe matan da ya aura na farko ita mai dukiya ne, tunda ta ga ainihin yana da ido a kasuwanci kuma ya iya kasuwancin, dukiyanta gaba ta ɗauka ta bashi ya dinga sarrafawa. Kaga ba ci ma zaune ba kenan ashe. Wannan yake nuna ma kai musulmi, ke musulma, mu musulmai ba ci ma zaune ba ne. Duk musulmin da kaga yau ya je kofan wannan yana roƙo, ya je gidan wane yana roƙo, ya zo gurin wane yana roƙo. To
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Na'am.
فكلي واشربي وقري عينا.
Na'am. Ku duba wannan kissa na Maryam da ɗanta Annabi Isa alaihi salam. Ba haihuwa ta yi ba? Ko? Ina ce ta haihu ne? Ai malam ya ba mu kisan wannan. Haihuwa ta yi. Allah ya fitar da kutudduran dabino ne, nan Allah nan take rayar da dabinon. Ta yi ‘ya'ya,